Mafitar mu arewa nake biɗa, mu dawo rakiyar 'yan tsiya, matuƙar arewa da karuwai, 'yan daudu da su da magajiya, da samari masu ruwan kuɗi, ga mashaya can gidan giya. Matuƙar 'yan uwanmu suna bara, titi loko-lokon Najeriya, hanyar birni da na ƙauyuka, alaba ku mu samu abin miya. Sun yafu da fatar bunsuru, babu mai tanyonsu da dukiya, babu shakka 'yan kudu za su hau dokin mulkin Najeriya. In ko 'yan kudu sun ka hau, babu sauran daɗi, za mu sha wuya. A arewa zumunta ta mutu, sai ƙarya sai sharholiya, camfi-camfi da tsibbace-tsibbace, malaman ƙarya 'yan mamaya, sai ƙarya ga ƙwambun tsiya, ga hula mai annakiya, ga gorin asali da na dukiya, sai ka ce ɗan ƙaru na fariya. Jahilci ya ci lakar mu duk, ya samu na sarƙa har waya, ya samu na ankwa hannuwa, ya ɗaure ƙafar mu da tsarkiya. Bakunanmu ya sa takunkumi, ba zalaƙa sai sharholiya. Wagga al'umma mai zatayo a cikin zarafofin duniya. Mu dai haƙƙinmu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku ta zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ce mai launi bakwai, ga fari da baƙi ga rawaya, ga kore ga kuma algashi, toka-toka ga ja sun garwaya. Aminu Dambuwan Sokoto, ni na rera waƙar da ƙafiya. Allah ji kan Sa'adu Zungur, Allah ka sa shi aljanna maɗaukakiya. Sunan wannan waƙar Arewa, Jamhuriya ko kuma Lukiya. Arewa akwai mu da malamai da sarakuna a Najeriya. Malamai, ku tofa albarkacin bakinku a cikin Najeriya. Ɗan Sokoto ne ke tsokaci domin gyaran Najeriya.